Wanda ya fara amsawa amma tukunna, ba kowa ba. Mutum na farko da ya fara DM ɗine da amsan equation ɗin nan, zan masa wani kyauta. So mun gode. A cikin wannan bidiyon kuma mun zo ne mu koyi last video mu na linear equation. Bayan an dan samu wani lokaci mai tsayin gaske, zan faɗa maka sirrin da aka gina linear equation akai. Linear equation an gina sa ne akan straight line, amma yanzu ba wai na zo magana akan wannan straight line din ba ne. Asalin equation din an bayar da shi ne a wannan form din, y equal to mx plus c. Me wannan m din? Wannan m din ana kiransa wai gradient. Gradient ko kuma ka ce slope, kaman ka ce gangare, gangara, gangara ko gangare. Yana gwada steepness na abu, kaurin, like yadda abu ya zama tsiriri ko ya zama, yaren ce ne ma Hausan, tsiriri ne ko tsigigi ne ma ohudi. So wannan kuma intercept ne, y intercept ne. So wannan zan yi dogon magana kansa, amma ba yanzu ba. Yanzu kawai ina son gwada wani last way da ake solve wannan ne, ɗauko wani equation guda ɗaya ɗan ƙarami haka a nan gefen, in yi shi in solve shi. Misali, da aka baka linear equation a wannan form, aka ce maka 3 over 3x plus 5x over 3 plus 3 over 6 equal to 20. Sai aka ce maka find x. Ya za ka yi da wannan equation ɗin? Bari mu gwada solve shi. Kun ga wannan ya zo mana a form of fraction ne, kuma fraction ɗin wani a ƙasa a denominator ya zo da x, wani kuma a numerator ne ma ya zo da x. Ya za mu irin wannan equation ɗin? Ina tsoron kar wannan equation ɗin ya zo ya zama mana simultaneous, ya zama mana quadratic equation, saboda haɗa shi kawai ne. Amma dai bari solve mu kalla. A nan farko abin da zaka yi shine zaka nemo LCM na wa'innan lambobin. Duk sanda kaga 3x, 3 da 6, LCM ɗinka 6 ne. Na koyar da LCM sosai a channel ɗin nan. Ka duba videos ɗinmu na maths daga farko, playlist ne, sunan playlist ɗin kenan a YouTube, maths daga farko. Wani rubuta shi haka nan, maths haka na rubuta daga farko, sunan playlist ɗin kenan. So akwai duka, na koyar da hanyoyi da yawa. So idan za mu nemo LCM, sai mu ce LCM haka, sai mu yi haka. A nan muna so mu nemo LCM ne, amma wannan ya zo da x a jikinsa. So wannan x ɗin kar mu yadda ya ba mu ciwon kai. Abin da zamu shine farko mu kawo 3 a nan. 3 zai shiga cikin nan sau ɗaya ne, 3 zai shiga cikin nan sau ɗaya ne, 3 zai shiga cikin nan sau biyu ne. Sai in kawo mene? Sai in kawo 2. Wannan hankalinmu ya kwanta, sun mutu. 1 1, 2 zai shiga cikin nan sau ɗaya. So LCM ɗin shine wannan 3 times 2, amma dan kawo x fa, dole mu kawo wannan x ɗin, saboda in kun lura ai nan ban taɓa x ba, akwai wata x da na tsaya ina kallon ta tukunna. So sai mu sa times x. So amsa mu shine 6x LCM ɗin mu. Sai yanzu nan kuma nan ƙara girman wannan haka, 6x shine LCM ɗina. Sai in ce to 6x a mazamin sa na LCM ɗina divide by 3x nan wajen, amsa ne zai zama 2 ne zalla. Sai in ce to 2 ɗin times abun sama. Haka nake dama na koyar da addition of fraction ai wannan. So kar ka yadda x ya ruɗa ka. 2 times 3 6 ne. Plus sai mu zo mu ɗauko LCM ɗin mu 6x, sai mu rubuta 6x divide by mene? Wannan 3 ɗin. Shi kuma dai bani 2x ne. Abin da yasa wannan bai bada x ba, saboda x ya kashe x ne. Haka ne, 6x over 3x, sai x ya kashe x, amma nan bai da x wannan, so x yana nan. Sai ka ce to 2x ɗin times 5x, kun ga wannan zai bada quadratic equation ne. 2x times mene? 5x zai baka 10x square ne. Wannan ya dawo quadratic. So wannan equation din ban koyar da quadratic equation ba, so baran solve shi ba. Amma dai bari mu gama gyara equation din, saboda ko babu komai ɗalibi zai amfana. So yanzu anan sai mu zo mu ce plus 6x divide by 6, amsan ka shine x. X times wannan 3x ne. In kai haka sai ka ce equal to wannan 20 wajen. So 3x equal to 20, wannan 20 kenan shine anan. Haka wannan har da su duka ya shafe su. Sai mu gyara equation din saman nan. Yawanci ana kawo wannan a farko ne. Sai mu kawo 10x square a farko, plus wannan 3x din sai ya zo ya biyo baya, mai x biyu tukunna, mai x ɗaya tukunna, mara x. Sai in ce over 6x haka. Sai in ce equal to mene? 20. Sai mu ce over 1, sai mu yi cross multiply.
Duka nambobin saman nan in kai su times 1 ba su canza ba. Duk abin da kai times 1 a duniya, wannan abun ne. So 10x square plus 3x plus 6 equal to 6x kuma times 20 zai baka 60 times 120x, 120x. So wannan za mu iya shigo da shi, amma bari mu bar shi haka. Yanzu a daidai in ka iya solve wannan equation din, zan maka kyauta. Duk wanda ya ga equation ɗin a comment section, wanda ya fara amsawa masu kunna, ba kowa ba, mutum na farko da ya fara DM ɗin ne da amsa equation ɗin nan, zan masa wani kyauta. So mun gode.